Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani farin zaki ne ya bayyana a dajin Sambisa na jihar Borno, inda 'yan Boko Haram suke, ya riƙa kakkashe mutane. DHL, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sayyan labarai, ba ma kuma sai da zakara. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, sannan a saurara daga Sambisa. Jama'a, salamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sayin labarai. A yau dai DHL za mu kawo muku labarin wannan daji da ya kaurin suna wanda ake kira Sambisa, wani daji da yake can tsakanin Borno da Kamaru, wadda aka san shi da cewa 'yan ta'adda, ko in ce 'yan Boko Haram ko ISWAP, anan suke fakewa, suke yin ta'addancin su, su kashe mutane, su nan ne wajen maɓuyarsu. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san wanzami baya son jarfa. To, Allah mai ikonsa, wani farin zaki ne ya bulla a cikin dajin Sambisa, wadda ba a san daga inda ya fito ba, kuma ba a taba ganin launin zaki fari irin wannan ba a irin kasashenmu na nan. Zakin nan dai ya bullo a cikin dajin Sambisa, ya riƙa hallaka 'yan Boko Haram da wasu mutane wanda babu ruwansu. Akalla da yadda aka bada itifaƙin, ya kashe mutane akalla guda 15. Sannan 'yan Boko Haram da sauran mutane sun yi amfani da makamai nasu, kai har da rocket launcher, bazooka, sun harbi wannan zakin, amma zakin nan sai dai ya girgije. Mutane suka so mu gudu, sun rasa inda za su yi, wato asali ma 'yan Boko Haram ɗin nan. To, 'yan Boko Haram suka bazama, suka fito daga cikin dajin Sambisa nan a guje. Sojoji kuma suna road block, suka ga 'yan Boko Haram sun fito da gudu, sai suka yi tsammanin ko kansu suka yiwo. Sai sojojin Najeriya su ma suka ari ta kare. Zakin nan kuma yana zuwa bakin dajin Sambisa sai ya tsaya. Daga nan sai ya koma cikin wannan dajin, ya je inda 'yan Boko Haram suka yi tattinsu da wasu abu, inda suke dafe-dafensu da wasu abubuwa, duk ya riƙa sa jiki yana ruguza, yana bangazan wajen da zu da kirjinsa. To, Allah mai iko, ya ci gaba da farmaki, yana ta kashe mutane wanda suka ragu a nan cikin dajin Sambisa. To, Allah mai ikonsa, shin wannan zaki daga ina ya fito? Allahu ya alamu. Su karan kansu 'yan Boko Haram da ISWAP, abin ya ba su mamaki, suke ganin cewa kaman daga cikin gari ne da yake Borno an san mutane da yin asiri, wani ne ya asiri ya aiko musu aljani domin ya hallaka su a wannan daji na Sambisa. To, farin zakin nan dai har yanzu yana cikin wannan daji na Sambisa. To, mai sauraro, wannan zaki dai ya yi barna sosai a dajin Sambisa. 'Yan Boko Haram sun kasa komawa cikin wannan daji. Kaga abin nema ya samu, amma kuma sojojin Najeriya su ma sun ari ta kare. Shin mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka dangane da wannan abin da ya faru. Shin wannan zaki ko daga ina yake, ko kaka kara kaka? Da Allah muna so ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, dan yanzu za mu samu kama wannan bidiyon. Ka biyo mu a wannan channel domin ganin yadda zakin nan ya yi farmaki akan 'yan Boko Haram. Ka san wanzami baya san jarfa, watakila haƙƙin mutane ne Allah ya so makama wa'annan mutane wadda suka ware kansu 'yan ta'adda, wadda ake kira ISWAP, ko kuma mu ce 'yan Boko Haram wanda muka sani na asali. To, kaga wannan zaki dai gashi nan, hotonsa ne wannan. Ka biyo mu a wannan channel mai albarka domin ganin full bidiyo na yadda zakin nan ya bullo. Kuma ka iya tunawa, zakin nan baya jin bindiga, baya jin makamai. Allahu akbar. Ku biyo mu a wannan channel namu mai albarka, DHL.